Wai kuma kai ne zaka zo yanzu dan an zo kama ka, ka ce ba a bi ka'ida ba? Kai wace ka'ida ka bi? Ka zo ka rushe mutane kasuwanni ba ka'ida, ka ƙwace wa mutane filaye ba ka'ida. In kamu kake magana ma aka yi ba a ka'ida ba, a nan Zaria a kan idanmu mutum dubu nawa aka kashe kamun a kai kan Malam Ibrahim Zakzaky a kama shi? Wace kotu ta ba da dama a mai haka? Duk duniya ba kotun da za ta ba da dama a zo a kashe mutane ba tare da an kai su kotu an tabbatar da hukuncinsu ba. Aka kama malam, aka kai shi kotu, wanda aka kashe ma 'ya'ya uku, aka harbe shi, aka harbi matar shi, aka je aka kulle shi, kuma wai shi ake tuhuma da laifi. Alƙalai su gama su gama su ce an ba da belin shi, ya fito kusa a sake kama shi, sai dai shekara 6 a haka ko 7. Shi wannan adalci ne? Ko kai ne kama ka saboda kai shafaffe ne da mai zai zama laifi? Ni ba yana kara Nuhu Ribadu ba ne, ba abin da zai sa na kara wani a gwamnati. Maganan gaskiya ne, kama ka da ake so a yi, abin da Bature ke kira KARMA ne, karma. To ina ne take kama Nasiru. In kai sai ta dawo maka. Abin da duk ka shuka shi za ka girba. Ba yanda za a yi ka shuka dawa ka zo ka tarar da masara, ba zai yiwu ba. Saboda haka a tsaya a bi ka'ida. To kai ka bi ka'ida da ka kama mutane daban-daban a wurare daban-daban aka kukkulle su? Duk ka'ida aka bi wannan? Ga ka'idoji nan birjik ba za su kirgu, wanda in muka ce za mu faɗa. An ce malam ya tara hanya ko a lokacin, daga cikin tuhumar da ake yi a kan idan mu 2014 Disamba kamun a yi zaɓe 2015, Nasiru ya yi tattaki daga PZ har Babban Dodo, ko ba haka ba? Kuna na ai ka hana mutane sukuni a Zariya, kai baka tara hanya ba? Wannan ba saba ka'ida ba ne? Kuma wani rashin imani ya wuce a nan Zariya ana kashe mutane, ka tara mutane a Ranches Beach Stadium ne ko Ahmadu Bello ne a Kaduna, aka kwana ana kiɗa ana waƙa, har shugaban ƙasa aka gayyata 15 Disamba 2015, ko ba haka aka yi ba? Ana kashe mutane ba, ba fa wa'azin ƙasa ake ba, rawa da kiɗa ake, ana saban Allah a gurin. Kuma wai kai ne zaka dawo ya wasu na tausayawa, suna ganin wai ba abu ka'ida ba. To kai wace ka'ida ka bi? Akan idan mu 2007 and 7 haka ne ka kori Justice Bashir Sambo daga gidan shi kana ministan Abuja ba bisa ka'ida ba, wanda inda dattako ma a matsayinka na ministan Abuja, wannan gidan na Justice Bashir Sambo, inda mutunci da dattako a matsayin shi dai a Zaria, siya ya kamata ka sai mai gidan ka je ka miƙa mai kyauta. Kana ministan Abuja dai. Na tabbatar wani babban malami daga garin Suke a yanzu a ce yana alkali a Abuja, a ce an yanke ma gidan shi kuɗi kaza, an ce ya biya, Wike zai iya biya mushi, ya ɗauki takardar ya je ba shi. To kai kana minista Abuja baka je kayi ba. A waje fa aka fito da kayan da Bashir Sambo, muna kallo, ɗan garin nan ne, ubanmu ne, kakanmu ne. Duk wanda ke Zariya, musamman mu da muka yi firamare da sakandare a lokutan baya, mun amfani da littafan da ya rubuta. Ba wa musu ko shari'a da hukunci, shari'a kaza kaza, ga sunan littafai da yayi. Amma Nasiru ya mai haka. Duk wannan saba ƙa'idin da shi yayi, wannan bai zama laifi ba. Ka canza dokar pension ga Al'amin nan, kakan shi bai niyyar ya ba aiki ba, ya rubuta ritaya, saboda ya ce in baka bar aiki lokaci kaza ba, to kai baka cikin pension ɗin da za a ringa biya a baya, sai dai a baka pension shekara 5 a daina baka. Duk wannan zaluncin da kai baka gani ba, sai yanzu ne kake da bakin magana. Mutane da gurinsu da certificate da komai ka zo ka anshe ka ba kanka. Haka yau gwamna Makarfi, haka yau mutane daban-daban da certificate ɗinka da komai zai ce ya ƙwace, baka kuma isa ka ce wani abu ba, saboda yana ganin yana gwamna. Ya tsaya a gaban mutane ce arewa ba dattijai.
Haka.
Su suna nan, su ne gwamnonin arewa, su ne dattijan arewa, sai sun kawo Asiwaju. To ka kawo Asiwaju, kun samu saɓani da Asiwaju, sai kuma ka zo ka ce mana me? In ka cika mai gaskiya, ka kai kanka gurin hukumar ta bincike ka. Ba kirarin ka gaskiya ba, to ka kai kanka a bincike ka mana. Kuma ai ciki da gaskiya, Bahaushe ya ce wuka ba ta huda shi ko? Kuma inda ba ƙasa nan ake gaddama kokowa, ka kai kanka mana. Wallahi duk wanda ya zalunci, wallahi sai ya ga sakamakon zaluncinsa.
Haka yake.
Sai na Ali yana cewa duk wanda ya zara takobi don zalunci, shi zai fara yanka kanshi. Ya ce in bai zama na farko ba, to zai zama na ƙarshe. Amma wannan takobin da ka zare musu zalunci sai ta dawo kanka. To yanzu lokacin dawowa kanka ne. Sanda ya kora hakimai, ya bi ka'ida ne? Nawa ake ba hakimai? Akwai hakimin fa da 28,000 ake ba shi. Akwai dagacin da 6,000 ne albashin shi, 8,000. Ka zo ka ce ka kore shi, me amfanin kore shi? Me ya maka? Yanzu irin waɗannan hakiman da dagatan da mai anguwanni ko su masu unguwanni ko su zauna su ringa lura da anguwa kawai, in an yi rikici a je su sasanta, ba a biya su albashi ba. Amma mutane saboda ba san gaskiya, babban jojin ƙasa fa, babban jojin ƙasa gaba ɗaya Onnoghen, su Nasiru suka sa mai ƙahon zuƙa, sai da SS su je gidan shi su kama shi a ci mai mutunci, sai da aka kore shi. Balle kai yanzu baka komai ka ce wai kai a wai har kana faɗan wai kana da bayani, kaji an maka satar bayani daga wayan shugaban hukumar tsaro na ƙasa NSA, kaji sanda ya ce a kama ka ba abu ka'ida ba. Wannan kaɗai ka je ka ansa tambaya. Kuma lokaci ne yayi, dama haka zalunci yake. Yawwa, kuma mu kamar da na faɗa, ba muna faɗa da jam'iyyar shi da ADC bane. Magana ce ta gaskiya akai. Duk abin da yake faɗa akai ya ma wasu wannan bisa zalunci. Sanata Shehu Sani yana kan kujera, ka hana ai firamare da ƙarfi da yaji, ka ɗauko gwamna ne yan Sanata Uba Sani aka bashi tiket. Haka kai ma wasu da yawa, ka kawo ba confusion ɗin da baka kawo mana ba. Yanzu kuma ka zo ka ce wai kai ne kai mai gaskiya ne. To ka je ka fuskanci hukuma, dama kai ka kawo sa ko kai ka ce ba uban da ya isa ku kawo Asiwaju. Lalle ba uban da ya isa, Allah ya kawo shi. To in sai ka je tsakaninka da Asiwaju shikenan. Mu namu ido ne, ba abin da za mu ci. Yawa, nan ga aviation, bayan aviation, inda Dr. Baba Yunus yake da gida. Mutumin kirki ne Dr. Baba Yunus da sauran mutane daban-daban da suke anguwar nan. Aka zo aka rushe musu gidaje, wurin na nan fili. To shi Nasiru me ya haɗa shi da kwato aviation filin su? Ya bari mana su je kotu ta ba su dama cewa gurin su ne. Abin nan na kotu, haka kawai ya ga dama yasa aka zo aka rushe anguwar nan. Na je gurin ana rushewa, Dr. Baba Yunus na gana, na kira shi nake ce mishi ga abin da yake faruwa, ce ya ji. Ina kallo malam kuma da kai muka je ko? Ina kallo Malam Muhammad za a rushe, ana rushe gidan bawan Allah. Da gani har malam kuma sai da muka yi kuka. Bai ma nan, bai da lafiya ne a lokacin. Amma ka rushe gidajen mutane. Aka bi gari saboda ana son Nasiru, wai wasu musulmi wai suna magana a gari wai ai coci sun fi yawa anguwar. Ina ruwanka da coci? Annabi da bakin shi ya ba da dama da mutane suka zo daga Najran, ya ce su yi ibadarsu a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a doka na musulunci in an ci gari da yaƙi ba a rushe coci, ba a sare bishiya. Kuma Nasiru ne ma musulman da zai zo cewa ya rushe wani guri wai dan kiristoci ne? Ai ba inda aka ce ka zalunci kirista. Yanda Allah ya kiyaye ma musulmi dukiyarsa, haka Allah ya yi umarni a kiyaye ma kirista dukiyarsa. Ba inda aka ce ka zalunci kirista. In ka kashe alade malamu da sai ka biya. In ka zubar da giyar zimmi sai ka biya. Amma an zo an rushe anguwan nan, an taƙaita mutane, an wahalar da mutane, an kuntata mutane. Mutane sun shiga halin haula, wai a cewa yanzu an zo kan shi, wasu suna da bakin kare shi. Ku ta kare shi, za ku gaji, amma sakamako sai ya zo.